Mawaƙi ne
Sef.
ya faɗi a bikin mawaƙi, aka ɗauke shi aka tafi kai shi asibiti, kan a kai shi asibiti ya mutu.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Amma salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Shehu Jaha. Na ga da carbi ma a hannunka.
Wallahi ka san abubuwan yanzu duk sun caccanja.
Koma ga Allah. An koma ga Allah.
An koma ga Allah.
Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin cikakken sunan?
Sunana Nasiru Ali Koki, wanda aka fi sani da Shehu Jaha, masana'antar Kano.
Gaskiya ne. Darakta, producer, Marubuci, mashiri, masheƙi ko.
marubuci. Masheƙi.
Muna so ka ba mu ɗan takaitaccen tarihinka.
Tarihi kuma?
Eh mana.
Wani tarihi kuma mutum zai bayar? Gashi nan abu a yanar gizo.
Eh to, ai waƙa bakin mai taka ce.
So ni dai a taƙaice dai sunana Nasiru Ali Koki, an haife ni a garin Kano, a Ƙoƙi, Kano Municipal. Na yi karatu na a Kano, na yi abubuwa na a Kano, inda yanzu nake zaune a garin Kaduna.
Gaskiya ne. Me yasa ka tashi a Kano ka tafi koma Abuja?
Eh.
Aka koma Kaduna kai.
Ai Abuja sai manya, Kaduna dai.
Eh, Kaduna.
Abin da ya kai mu Kaduna shine akwai wani lokaci, lokacin Malam Ibrahim Shekarau, lokacin in ka yi fim wasu fina-finai ko kuma akwai wasu jarumai da aka ware waɗanda ake ganin in ka yi fim da su a lokacin fina-finan ba a siyan su a Kano. Har muna kiran fina-finan da suna koken. To lokacin ni kuma gaskiya rabin aiki na da Ibro nake fina-finai na. Shi kuma Ibro yana cikin waɗannan jaruman da ba sa iya yin fim a Kano kuma ba a iya siyan fim ɗinsu a Kano.
Na gane.
Saboda haka sai muka haƙura da Kanan, sai muka yafe ta duk da mahaifanmu ce, saboda ita hijira sunna ce. Sai muka tafi garin Kaduna.
Na gane.
Muka tafi garin Kaduna, so in zan yi aiki da Ibro, duk fina-finai na irin su Atiku, irin su Tasallau, irin su a abin nan waɗanda ne a Kaduna, irin su wannan Ibro da Bosho ne, wanda Bosho yake auren babar Yake auren budurwar Ibro, Ibro ya auri
Kamar Manda. Ibro. babarsa. Ya na taɓa ganin fim ɗin.
Wannan fim sunan fim ɗin ne ya kwanta mu.
Shine sai kuka koma can.
Sai muka koma Kaduna. Sannan akwai irin su Adamu, waɗanda a lokacin duk muna tare da su. Shi ma Adamu ba a nuna fim ɗinsa a garin nan. Irin su Musubawu Ahmad, lokacin aka yi hijirar su Asase, su Sadiq Mafiya, su Lawan Ahmad, su Sadiq Sani Sadiq, duk gidanmu ɗaya a lokacin. Su Falalu Ɗorayi, Tahir Ai Tahir, a Alan Waƙa shi ma ya tafi. Na ce Musubawu ko su Saira, su Ali Gumzak, duk sai aka hijira aka tafi Kaduna. So a wannan lokacin, saboda in ka yi fim ɗin a Kano akwai wasu dokoki da Rabo ya saka, ko kuma in ce Malam Ibrahim Shekarau ya sa ya kore mu. Sai da Allah ya taimaka gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso ta dawo, sannan wasu suka dawo. Mu kuma da yake hijirar da yake mun aure a can,
Kun ji daɗin zama a can. Sai kuka yi zaman Gaskiya ne.
sai muka zaman mu a can. Ka ji dalili.
Gaskiya ne. Na manta ban ma ko in ce ai abin duk ɗaya ne. A haƙuri ba rasuwar El Mu'az, kana babban aminin ka ne, kuma duk inda za a gan ku, duk inda za a gan ka ana ganin ka tare, taro, biki, suna, ɗaurin aure, rasuwa, duka kuna wuri tare.
Bacci kaɗai yake raba.
Waje ne kaɗai yake raba ku.
Asali ma ofis ɗinsa yana sama, Plazan mu ɗaya, nawa yana ƙasa.
Naka yana ƙasa. Allah ya mishi.
Asali ko tafiya muka kuma za ga ɗakin mu ɗaya.
Gaskiya ne.
Allah shi masa rahama, Allah shi gafarta.
Amin ya Allah.
Mutumin kirki ne.
Akwai wani rubutu da ka yi a Instagram. I think ba zan iya tuna date ɗin ba, kai ka sani, wanda ka nuna rashin jin daɗin ka.
Kwana 4 da rasuwar El
Eh, kai rubutun wanda ka ga nuna rashin jin daɗin ka ganin cewa El Mu'az ya rasu, kuma an zo an yi wani show da aka yi Naija to Germany. So irin rashin jin daɗin ka ka nuna baka ji daɗi ba. Akwai wanda muka tattauna da su daga cikin wannan organizers ɗin Naija to Germany, inda suke nuna cewa ranar da ya rasu, washegarin ranar sun je ni tare da shi aka kai su gidan, aka kai shi ma makwancin shi, sannan suka ƙara kwana, aka yi sadaka uku tukun suka dawo Kano, tukun shine sai suka ci gaba da wannan abun. Kuma ɗaya daga cikin shi jagoran abun ya nuna cewa ya bar ƙasar shi domin wannan abun, kuma ya yi ƙoƙarin ya ɗaga abun, sai ya ga abun ba zai ba, sakamakon wurin da suka kama wuri ne wanda ya kama getting to one year back, kuma sun ba za su ƙara bashi a wannan lokacin ba. So yake ganin cewa ai idan mutum ya rasu ya riga ya rasu, kuma an kai shi sadaka uku, ba wani abu ne ba idan sun yi.
So ban da problem da shi, amma zan so in ɗan ce wani abu. Yau mu ɗauka shi ne ya waɗe ya mutu, za a yi abu?
Ba za a yi ba.
To me yasa?
Saboda shi ne mai shi.
A to tunda shi yana da wasu suna organization, ai sai su ci gaba kawai.
To ai shi ne wakilin.
Abin da ka kasa ganewa shi ne, kafin in zo kan maganar da kai min tambaya in baka amsar ta, Allah bari in ɗan sauka layi kaɗan. Kwanaki akwai wani mawaƙi a kudu da ya mutu.
Mohbad.
Wa?
Mohbad.
Wallahi ba zan Mohbad ko?
Eh.
Shi to. Da Allah, ya mawaƙa suka yi a kudu?
Sun yi, an nuna alhini, zan an yi abubuwa da yawa, akwai abubuwan da suka dakatar da shi sosai.
Hasali an kai state ɗin da Lagos ma sai da ta tsaya. An kai abin lokacin da sai da aka zo majalisa ta Najeriya. Majalisa ta Najeriya ta tsaya. Aka tashi aka tsaya, aka ba shi girma, aka girmama shi, aka ce saboda ya mutu suka yi masa addu'a. Kiristoci yan uwansa suka yi masa, musulmai yan uwansa suka yi masa. Me yasa to aka yi masa haka? Saboda su sun mutunta kansu, sun mutunta sana'arsu, sun yadda ɗan uwansu ɗan uwansu ne, sun yadda sana'arsu tana da muhimmanci. Bari in baka misali akan El Ma'az, abin da ya saka gani wannan magana. Ni abokinsa ne, kuma a media nake maka wannan magana. Sannan kuma sama da mutum Allah kaɗai san mutanen da za su yi. Sannan mutanen da kuma suka san abin ya faru sun san gaskiya na faɗa. Ni ba mai waƙa ba ne, kuma ni ba na waƙa, amintaka ce ta haɗa mu da shi. Amma na farko abin da za ka kalla shi ne mawaƙi ne ya faɗi a bikin mawaƙi, aka ɗauke shi aka tafi kai shi asibiti, kan a kai shi asibiti ya mutu. Kuma mawaƙa still mawaƙa, bai yi sati ɗaya ba. Ka gane abin, mawaƙi ya mutu a bikin mawaƙi, mawaƙa kuma sun zo sun ci gaba da hidindimunsu. Ka kalli abin. Sannan shi wanda ya ɗauki nauyin abin ba shi ma bai da alaƙa da shi, amma kashi 90 cikin 100 na mawaƙan da suka je gurin suna da alaƙa da shi. Kashi 80 cikin 100, ko in ce maka kashi 60 cikin 100, billahi lazi la ilaha illa huwa, El Ma'az ya ɗauki ya ce musu gobe akwai wata harka, ku zo mi. Saboda shi wani mutum ne, mawaƙi ne mai samo mawaƙa kuɗi, mawaƙi ne mai samo wa mawaƙa kuɗi. Yau El Ma'az in ya fita ya je samo, ɗan Kaduna ne. Sannan a Kaduna akwai Auta MG, mawaƙi ne, akwai Umar M Sharif, mawaƙi ne, akwai Auta Waziri, mawaƙi ne. Amma ana in El Ma'az ya samu harkar da ta kai miliyan 30, yasa yake towa Kano?
Saboda mawaƙa sun fi yawa.
Sannan wani mutum ne mai kare waƙa, mai kare mutuncin waƙa da mawaƙa. Ni ba na waƙa, amma su mawaƙan sun san ni abokinsa ne. Sannan kuma 80% na abubuwan da ake yi na waƙa akwai na ciki. Ni kawai Allah ya ba zan waƙa ba, amma kakaf abokanai na mawaƙa ne duka.
Gaskiya ne.
Duk abokanai na mawaƙa ne duka. So kawai ni Allah ya ba mawaƙi ba ne, amma abokanai na da su nake kewaye da su zaka ga mawaƙa ne. 80% rayuwata da mawaƙa nake. So amma mutumin nan ya haɗiyar su. A'a, su gurin da ake event ɗin ba su san mutuwa ba. Yau in mai gurin event ɗin ne ya mutu, su masu gurin event ɗin za su bari a ci gaba da yin event a gurin? Za su kulle su ce wane ya rasu. To me yasa tunda mutumin ne yana da daraja, yana da mutunci? Bari ka ji, bari ban katse maka wani abu ba. El Ma'az an taɓa kama mawaƙa a Kebbi.
Birnin Kebbi.
Birnin Kebbi. Wallahi wallahi, yala shaida ne, Baban Chinedu shaida ne, ni shaida ne, Allah ya ji kan Forest shaida ne, a Hannatu Bashir tana nan shaida ce. Wallahi haka El Ma'az idage itara mutane. Gwamnan Kebbi suka zaɓa wanda ya sauka. Haka muka tafi Kebbi, ni na tuka mota El Ma'az tun daga Kaduna Kebbi, tun safe nake wuta sai da na kai magariba. Me riba ta? Ni waƙa nake, amma saboda shi itakura yadda muka je direct isamu asas da wan gwamna. Muna zuwa, wan gwamna ya tura mu gurin shugaban alƙalai na jihar. Muka je muka ga shugaban alƙalai, aka ce wannan group ɗin da ka gani, yace Elma zai tashi ya bayani, yace sunan wannan Darakta ne, sunansa wane wane, yana wakiltar daraktoci. Wannan jaruma ce a matsayinta na wakilin jarumai. Wannan mawaƙa ne. Mu kuma ƙungiyar mawaƙa muka zo muna neman alfarma a ciro mawaƙan nan, za mu gargaɗe su, mu ja musu kunne. Haka muka je direct a gurin aka kira shugaban gidan prison. Wallahi ba takarda, ba rubuta komai, muka je aka ba musu. Wasunsu suna ji na, wasunsu suna nan. Na san lokacin da El Ma'az ko wata 4 ba a yi ba an kama mawaƙa a Yobe. Ya yi ƙoƙari ya yi magana da, na manta sunansa, ɗan Maiduguri ne, abokin Mai Mala ne. Ya yi magana da shi, ya yi magana da shi ma na manta sunansa, wala wani babban mutum ne da su Jita muka je gidan yi magana, ya ce zai wa vice president magana, yi wa Mai Mala magana. Ya yi magana da mu duka mawaƙan nan da aka zo aka kama bai san su ba, wallahi bai san ko mutum ɗaya ba. Amma ya yi kujuba kujuba, ko sun sani ko ba su sani ba, mawaƙa ina gaya maka yana ƙoƙarin ya za a yi ƙwato martaban mawaƙa. Kuma ko miliyan nawa kake ba El Ma'az, ko miliyan nawa kake ba El Ma'az, billahi lazi in ka zagi waƙa ko ka zagi mai waƙa, ba wai shi ba, a zage ka kai mai waƙa, to ya ɓata da mai gidansa. To me yasa mawaƙa ba za su yi makara ba?
Haka ne.
Ka gane? Ni abin da na kalla shine, ni ba waƙa nake ba, amma su da ike su sun sani, ni da nake gaya musu, su dukkansu sun sani, dukkansu sun san cewa shi Ma'azu ya nema musu kuɗi, kuma gabaki ɗaya rayuwarsa a kansu ta ƙare wajen samo musu kuɗi. Su mawaƙan sun sani, saboda dukansu ba wanda nake jin tsoro. Ni daga ganin nan ba wanda nake jin tsoro. Ƙarshen gorin ka ce Kano, ni ɗan Kano ne, a Kano aka haifa, a Kanan ma a Kano municipal. In za a raba Kano 100, gidanmu yana Kano a Ƙoƙi. A Kanan ma a Ƙoƙi, ko da me ka zo ci, in kuɗi ne mun fika. Muna da Amin Ɗan Tata, muna da Aliko Dangote. In karatun Ƙur'ani kake, mu muka yi gwani na Dudu, mu muke da gwani Yahuza. In ƴan iska kake nema, mu muka yi Habu Bullet, mu muka yi Shebatu. In kasuwa ce, mu muke da kasuwar Kurmi, duk Afirka ba kamar ta. Ina wani zara ido? Wai zai zare ma ido? Saboda haka ba su kyauta ba, ba su kyauta ba, kuma har gobe sai na ce ba su kyauta ba, saboda ba su yi daidai ba. Ya kamata a ce ita kanta masana'anta a ce ta tsaya ɗan wani lokaci. Amma akwai mutanen da suke shooting, ai suke shooting film, me yasa ba musu magana ba? Nazir Dan Hajiya yana shooting film, bai da alaka da El Ma'az. In ya an yi sadaka uku ko bai zo sadaka uku ba, ko ya zo ya ci gaba da shooting ɗinsa, wannan bai da kusancin da zaka ce bai kyauta ba. Ya Shadda yana shooting ɗinsa, ya Shadda bai da alakar da zaka ce dan ya El Ma'az ya mutu zai tsaye da shooting ɗinsa. Amma akwai mutanen da bai kamata ma ka gansu a stage ɗin ba. Kuma abin da zaka kalla inda ka san fa ba wani abu ma da ya faru a masana'antar.
Ka san kowa da irin nashi fahimtar.
A'a.
Wani yana ganin kamar
Muna buƙatar lecture. Ya kamata Daurawa ya zo ya mana lecture.
Inna lillahi.
Wallahi muna buƙatar lecture.
To ai ka san wanda ya mutu ya riga ya mutu, abinda kowa yake gudu.
Wallahi. Ba magana A ya wanda ya mutu ya riga ya mutu.
Kara. Haka ne.
Wanda ya mutu ya riga ya mutu.
Ya mana.
To billahi lazi sai mutum ya mutu, mu ko mu zo mu sannan ranar ma zan yi birthday. Kaga ban taɓa yin birthday ba.
Na
Nemi zungureren cake, billahi lazi in yanka shi da adda. Ba ma da wuƙa.
Sabida
Na ga ma magana nan kai kan Allah ba mu kyauta ba, seriously. Na rantse da Allah sai da
Ka san sai an yi kuskure ake gane an yi kuskure, an yi kuskure.
A'a, ba su gane ba.
A'a.
Gashi ma suna cewa su ai abin da ya faru na riga na yi abu kaza, na yanzu ba zan iya daga ba. Yanda suka taru suka ce jama'a za mu yi abu kaza ranar kaza, haka za su taru su ce jama'a salamu alaikum, mun daga abu kaza saboda muna da matsala kaza, dan uwanmu ya rasu, su ko dan uwanmu ya rasu, dan Allah rana kaza za mu yi. Su gurin ba su san mutuwa ba, ko ba musulmai ba ne?
Musulmai ne mana. Ni na event center ba ka ce.
To.
To Allah Allah ya jikan sha, Allah ya sa mu gane kuskure.
Shine. Amin ya Allah, Malam Abdul.
Yawa, to bari mu dawo cikin shirin ba.
Eh, mu dawo shirin ba. Yawa, ni ma ina da ɗan abubuwa, na jima na ɗan tattara abubuwa.
Dala.
Allah. Saboda akwai inda nake ɗan ganin wasu ɗan gifce-gifcen ka, ya kamata in samu Information.
Information. Yana da kyau gaskiya ne.
Yana da kyau.
Amma it's not allowed kai mun tambaya yanzu.
Kai ne is allowed kai mun tambaya?
Tambaya ta ba ta wuce uku ai ko biyu. Ta yi wutar duniya ma ta wuce biyu ko uku.
Ok, to yayi, bari in ci gaba da ma tambaya. Ah, ina so ka faɗa min a cikin jarumai guda uku. Ka faɗa min jarumai uku wanda kai soyayya da su a Kano.
Kannywood? Gaskiya ni ban taɓa soyayya da jaruma.
Yaudara Fasto.
Jaruma fa?
Jaruma a cikin Kano. In ba haka kuma ni sai in faɗe su.
Jaruma wacce take yin fim?
Eh.
Kai! Ban taɓa yi ba.
Baka taɓa yi ba. In faɗo su?
Na taɓa yi irin na da can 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 ɗin kafin aure.
Ko ma dai na me ɗin? Eh.
Amma ban taɓa yi ba. Ai ta aure yanzu bai kamata ka kama sunanta ba, mijinta ba zai ji daɗi.
To ni in faɗa.
Kai ka faɗa ko kake tunani?
Na sani an yi ɗin. Ina so ka faɗa.
Ni na yi soyayya Kai ka san mace ɗaya da zaka iya faɗa na yi soyayya da ita, zaka rantse?
Zan rantse mana.
Shikenan, ka faɗa. In ji in ba shar kake ba.
Ummi Ibro.
Ƙawata ce. Aminci muka yi. Ban san kama sunan saurayinta anan ne.
Shi Ummi, eh mana, a ai kun yi soyayya dai ai.
A'a, ban san ma in kama sunan saurayinta anan ne.
A to dama tunda ba yanzu kuna soyayya da ita ba ai.
Ok, yanzu ba ma soyayya. Kai yanzu kai yanzu faɗa faɗan waɗanda kai soyayya da su za ka
Eh, amma kun yi. A'a. A ai yanzu ni nake tambaye ka. Ni nake tambaye ka yanzu ai. Ko Shehu
Ka san ko awa 24 ba a yi ba fa ina da abin da zan iya faɗa akan kai.
Me za ka faɗa a kaina? Me za ka faɗa a kaina?
Kai dai ka san ni da kai mun abin nan.
An yi aka yi?
To.
Me aka yi shi da Wace
Yanzu ba a cikin cakwakiya kake. Yanzu haka
Ni normal free na nake ji.
Wallahi a cikin cakwakiya kake.
Wallahi free na nake ji na.
Haba, Waccan kawar ta bestie na ta ji tana cikin cakwakiya.
Allah free na nake ji na. Wace cakwakiya? Wace cakwakiya nake ji?
Allah rufa ma asiri. To kaga yanzu ka ce Ummi Ibro.
Eh. Eh.
Ummi Ibro mun yi soyayya da ita kamar yadda ka faɗa.
Gaskiya ne.
Kuma ban taɓa denying ɗinta ba.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Gaskiya ne.
Eh, abu ɗaya ne ya raba mu da ita.
Me ya raba ku da ita?
Ranar da matata ta ce mun wace ce Ummi Ibro. Ranar.
Ta ce kawai sai kuka rabu da ita.
Eh, saboda ni matata bata taɓa, matata ina irin mutum a ce kamar ya yarda da kai. Ina iya yin waya da akwai mutanen da duk ina rayuwa da su matan fim suna iya kira na kowane lokaci. In dai fim ce, matata ba ta da problem. To dan me kuma za ta zo ta samu cewa ga wata fim
Ta zaɓi sunanta. Ta kira.
zaɓi sunanta ta kira.
Ta kira.
A zauna lafiya. Daga ranar na ce to.
Shikenan.
Shikenan wallahi.
To yanzu kuma ba wata.
Yanzu ba kowa. Wallahi ba kowa. Ba wacce nake so wallahi a Kano na soyayya.
Ai.
Babu.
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 In ma da akwai ta ji ƙarya ne, ba san ta kake ba.
In ma da akwai, ba wacce nake so a Kannywood na soyayya. In ma da akwai, ƙarya nake.
Insha Allah.
Sai me?
A'a, yanzu ai ka wanke kanka. Ka wanke kanka.
In dai a Kannywood ne, sai dai yan uwantaka, abokan aiki ne.
Sai dai dan waje waje dai haka ba za a rasa.
Waje ma babu.
A'a, wajen dai ba za a rasa.
Ai yanzu mu mun tsufa ma.
A'a, Wajen dai ba za a rasa ba.
TV, wani mace ce ma za ta so mu yanzu haka. A waje?
Eh. Yawwa, kar kai denying. Saboda kwana-kwanan nan ma fa.
A waje?
Kai har fa zuwa kai ka wannan fa.
Na me?
Kai ka sani ai, ba na so mu zo mu yi.
Ai gwara ma ka buɗe ɗin.
Ka zo ka ce Abdul ga wannan insha Allah ta biyu da ita.
Ta biyu?
Eh.
Billahi in ka ga na auri mace yanzu, billionaire ce.
Billionaire ce.
Eh.
Ba ka yi auren so ko ka yi auren soyayya?
Ni in auri mace ta talaka yar uwata? Ah, Allah Allah kiyaye wannan.
To yanzu wannan yarinyar da ka nuna mana din duka.
Akwai kaya a gidan sa ai. Baka ga motar miliyan 100 da wani abu take hawa ba?
Za ka yi aure ta kenan?
Wallahi zan aure ta. Zuwa za mu zauna da matata kawai a buɗe shi a fefe. Ke ki tsaya mu ci arziki da ni da ke da 'ya'yanki.
Ok. To kai gani nake dan ka auri mace tana da kuɗi ba lalle mai da aka ci kuɗin ta.
A wanda za ta ban kuɗin ne. Kai za ka auri macen da ba za ta baka kuɗi ba?
Kai eh mana. Kai ka auri wacce ba ta baka kuɗin ba?
Billahi lazi da auri mace dai da ba ta da kuɗi. Talaka. Yar uwata. Talaka.
Kai ba talaka wani, kana da rufin asiri.
Ina da rufin asiri.
Kana da gida, kana da mota, kana ci, kana sha.
Ai wannan duk Wannan rufin asiri ne, alhamdulillah, amma duk talaka ne mu. Na rantse da Allah, talaka. Ba za ki iya ban miliyan 50 ba, miliyan 100. Abdul, ka auri, kar ka yadda ka auri macen da ba ta baka miliyan 100 ba.
Kamar ya? Kai lokacin da kai auren naka ka san za ta baka miliyan.
Ai mu lokacin duniya na lokal.
Ok, yanzu sai ka kar mu kan mu auri wanda
Ai mu yanzu digital ne. Na rantse da Allah, mu mun yi aure shekara 10 baya fa. Nuwamban nan da ta wuce 29, shekara ta 10 da aure. Tun buhun shinkafa yana 9,000. Yanzu 120,000 ne. Kuma ba ka muka auri talaka. Ai yanda ba sa son talaka. Ina gaya ma, kana ganin abin nan kamar kes. Ai yanda ba sa son talaka.
Su matan.
Wallahi kar ku auri talaka.
Ni ai ina da matar da za.
Eh, kai ma kana nan ka ai mai kuɗi ce kai ma.
Ai kai shi.
Wallahi mai kuɗi ce. Akwai kaya. Allah gaskiya akwai kaya.
Kai shi. Ai bai suna kan suna da yawa. Bai suna kai suna da yawa. Ka faɗa mu wacce ba ka ce bestie. Ai kai koyo ka gani.
Ai duk
Ai koyo ni koyo ka ga mace za ka yi kiranta da bestie. Ai da kai da wani abokina ne wanda dan ka je dan ya ce wa mace sweetheart.
A'a, ni ba bestie ba. In iya wuto, in ka ce haka.
Dan ya ce mace
In ka ce na ce mata my love. Baby. Sweetheart. Wannan amma bestie ɗaya ce a duniya nake ga bestie duk duniya.
To mun ji.
Ko in faɗa?
A'a.
Yanzu in tambaye ka wani. Aka ce ka auri mace ɗaya a Kano, ruwa za ka iya aura?
Yar aljanna.
Wace ce yar aljanna?
Yar aljanna ita ta san kanta.
A sunanta za ka ga ni yanzu ba Ummi Ibro ka ce ba?
Ah, Malam Shehu Ja.
A'a, baka Allah sai ka ban amsa.
Kamar yana baka ansa.
Allah, wa za ka iya aura a Kano?
Wacce take so na.
Bari in zaɓa maka mata uku ka auri ɗaya. A cikin su wa za ka iya aura?
Ina jin ka.
Mai numfashi.
Mai numfashi.
Ɗaya.
Budurwar abokina.
Eh, ba ruwa na ni da kowa ya saurayi. Ina so a cikin su ka duba wacce halinta ya maka za ka iya aura. Ka ji ɗaya? Momee Gombe. Ka ji biyu? Samha M.
Ah, jama'a.
A'a, Allah, a'a, wa za ka iya aura ce?
Kun ji tattauna
Ni yanzu da ni kai wa tambayar ka cewa zan iya aura.
A to kai wa za ka yi aure a cikin Ni ma za ka ba da
A sai ka ban amsa. Eh, in ka ban zan baka amsa.
A cikin mata uku. Mai numfashi.
Eh, wa za ka iya aura? Eh, da mai numfashi.
Da
Samha M Inuwa da Momee Gombe.
A cikin kawai a ce na aure ɗaya daga cikin Dauki ɗaya.
Kawai kawai ɗauki ɗaya. Eh.
In aure zan yi.
Eh.
In auren zan yi.
Eh.
In auren zan yi ɗauki ɗaya.
A'a, ba aure, misali yanzu kai ba aure za ka yi ba, inda gasken za ka yi auren.
Eh.
Eh, kawai yanzu kawai sai aka ce kawai sai yanzu ma misali mu bar shi ma. Sai aka ce kowa sai ya aure mace ɗaya a yan fim. Yawa za ka aura?
Kai ma zan dama da tambaya.
Zan baka amsa.
A cikin ukun nan kawai. Ko a wake
Kawai yanzu ma an yanke hukunci. Yanzu kawai an ce dole sai kowa ya aure ɗaya a yan fim. Kai wa za ka aura?
Momee Gombe. Kai wa za ka aura?
Momee Gombe.
To shi kenan na bar ma.
A'a. A ni yanzu ko a ce dole sai ka auri mace ɗaya a yan fim.
Eh.
Dole.
Eh.
Biyu zan iya aura.
Da da.
A Cikin su yanzu misali.
Hadiza Gabon.
A'a, kai, wannan ai bullet ce.
To.
Ai Hadiza haure haramun ne da ita.
To shikenan, Nafisa ba?
Na fa ai ba zan iya riƙe ta ba.
To shikenan, faɗa min.
Saboda duk abin da
Kai ka ce fa, kai fa ka faɗa fa maganar bil.
Ƙwaya ɗaya. Eh, ƙwaya ɗaya. Hafsa Barauniya.
Ita za ka yi aura. Ɗayan fa, ai ka ce biyu.
Eh, Jamila na Gudu.
Gaskiya ne.
Ka san me yasa?
A'a.
Saboda Jamila ba ruwanta. Local ce. Na ɗan so wake da shinkafa na. Manta take ita jaruma ce ma. Ka so wake da shinkafa, bata iya cin shawarma ba, bata iya cin pizza ba.
Jamila na Gudu.
Eh, bata iya shan wannan abin, ya sunansa, smoothie ake ce ba.
Irin da su ice cream ɗin nan su.
Duk Jamila bata iya shan su. Kaga in ka danna Jamila a gida kawai ka siyo mata wake da shinkafa ka da kashin ƙaramar dabba.
Ka sallame ta.
Haba, ka sallame.
Ka samu Kunun ayanka da zoɓo.
Kunun Allah ya maka albarka.
Amin Allah.
Style ɗin waccan kenan. Ai duk style ɗin su ɗaya. Da wanda ka zaɓa.
Kamar
Da haka suke. Duk ba su iya cin wannan kayan
Wa ya gaya maka? Sun koya.
Ta koya?
Eh.
Yanzu Besti, Wai kin koyi cin shawarma da pizza?
A bari mana. Gaskiya ba mu zo nan wurin don ka rinka kama mana suna kana wasu maganganu.
To Shikenan. Ai bestie na ce, ba wanda ya san wace ce bestie.
Tuntuni.
Wallahi ba wanda ya sani. Wanda ya sani sai dan masana'antar fim.
A cikin mutum uku ka zaɓi ɗaya.
Da da.
Lilin Baba.
Ɗaya.
Umar Yan Sharif.
Biyu.
Soja Boy.
Umar M Sharif.
Umar M Sharif. Ok. A cikin mutum uku ka zaɓi ɗaya.
Da.
Ali Nuhu.
Ɗaya.
Adam A Zango.
Biyu.
Lawan Ahmad.
Lawan Ahmad.
Twitter.
Me ya faru?
A cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya.
To.
Nafisa Abdullahi.
Eh.
Hadiza Gabon.
Gaskiya ɗan iska ne.
Cikin biyu.
Na.
Nafisa Abdullahi, Hadiza Gabon.
Ina, waccan uwata ce, wannan ƙawata ce.
To eh, zaɓi ɗaya. A'a. Me haka, ka zaɓi ɗaya?
No.
Zaɓi ɗaya.
Ai ita Hadiza.
Eh. Falala Hadiza ka faɗa.
Eh, ita Hadiza ko.
Eh.
A san sunanta?
Mm.
Kin fi banki garanti.
Ita Hadiza Gabon. To, Nafisa.
Ita kuma Nafi wata mata ce, misali kamar a ce aboki, kamar kai da Baba Sadiq da kake iya shawara ka tattauna da
Irin sirrikan ka, wasu abubuwa.
Matsalolin rayuwa da waye da waye, amma ita Hadiza ban haɗa ta da kowa. Ka gane? Ita Eh.
Zaɓi na ƙarshe. Hafsa Idris.
Eh.
Jamila na Gudu.
Ai ta ke matsalar ki Jamila, in ban zaɓe ki ba sai mu faɗa.
Cikin biyu.
Jamila na Gudu.
Kun
Ina da zan ma zaɓi ne ma zan ba mutum biyu, ka ɗau ɗaya.
Ai mun gama.
A ni ma ai kai mun a wai Daga shi kawai ni ma sai ka kulle.
Lokaci ya ƙure. Kar ka haɗa rigima.
Ba rigima zan haɗa ba wallahi.
Ina jin ka.
Ba maganar rigima. Ba maganar rigima.
Ina jin ka. Ina jin ka.
Ka gani?
Mm.
Fati Oruma, Asma Wakili. Ɗau ɗaya.
Na zaɓa, Allah ya tsine yi mun. Me haɗa ni da me haɗi na da Uru, me haɗi na da wannan? Ai duka ba dukkan mutama wanda muka ake zumunci ne da su.
Ai mutane ne, ai dukkan su ba ku duk ba kwa mutunci.
Dukkan muna mutunci da su. Kuma duk yanzu muka zauna.
To, ɗau ɗaya.
Dukan su, duk wacce na ɗauka, duk wacce Asma Wakili.
Duk fa wani kwane-kwane. Shikenan.
Kawai.